Bidiyo da matanka. Wasu suna ganin kamar hakan bai dace ba. Me yasa kake maka bata dama ta buɗe page take iya TikTok? Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya na gaji, an fara gaisa. Ba ka da hankali ka faɗa.
A interview ne, ba wani.
Ok, to shi kenan. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu yi sanin cikakken sunanka?
Sunana Ali Nuruddin.
Wanda aka fi sani da?
O, an san da wani suna daban.
Eh mana, yanzu kana a nan Nuruddin zaka zagaye, ai ɗaɗɗe ne za a ce an san ka.
Oh, wai Bado.
Yawwa. Bado.
Okay, to Fine.
Ai Bado. To bai bari ma in tambaya ma, na san mutane da sometimes suna tambaya aka samu Bado.
Bado?
Eh.
Ta ai Bado tun ina FC. Ina level 1 a NC. Nan Kano. Aka sa mun Bado.
Ta yaya sak saboda me?
Gaskiya na daɗe ba na ji.
Ko dai wannan waƙa ta Olamide Bado ko ita kake?
To Ai tun kafin Olamide ma fara ce mun Bado.
Dai waƙa.
Saboda irin bad guy.
Bad guy ɗin nan, rock guy ɗin nan. To kun ji inda aka samu Bado, kuma ya riga ya bi shi. Ina so ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihin ka, yanda ka taso ka fara.
Okay, dama kun san sunana Ali Nuruddin, right? Sai kuma ni yanzu an haife ni a Lagos. Babanmu Bayarbe, mamanmu kuma Bahaushe. Daga nan Kano.
Maman mu ba shi.
Zan ma auka. Zan ci in ci gaba koya.
Ci gaba mana, ina jin ka.
To shikenan. Kuma at the age
Za ka yi faɗa mana, ai duk abin da ya zo maka a dai tarihinka. Ka san akwai abin da mutane ba su sani ba dai. Kai din kawai ba dan aka sani.
Okay, an haife ni in 1990.
Na gaji a gida.
March 24th, 1990 aka haife ni. Sai kuma me, okay, na Dama da na tashi a Lagos na zo Kano, na zo
Tashi a Lagos. A nan kai a na kai primary Lagos ko?
A Lagos na yi primary, secondary.
Duk a Lagos, sai ka dawo nan da sama.
Sai na dawo Kano na yi FC. Da na gama FC na koma BK. Da na gama BK na koma Jigawa, na je na yi service a Jigawa.
Na gode.
2017 kenan na yi service. To daga 2017, 18 dama ni tela ne, ina ɗinki. To ina gama NYSC kawai na fara.
Ɗinkin mata. Ɗinkin mata.
Ba wai ɗinkin mata, na fara content creator.
Kaɗan Content creator. Amma irin kana ɗaya daga cikin ɗan arewa, ko in ce arewa wanda suka fara TikTok. Me yasa ka fara TikTok? Me ya baka sha'awa ka fara TikTok tun kafin mutane su san shi? Dan san da muka fara TikTok mun san ka da miliyan 2. Muka fara TikTok muna gani a wurin ka majority ɗaya daga cikin, saboda sometimes mutane ma yawanci yadda kake contact ɗinka ma baka magana, sometimes kana ɗan abubuwa. Akwai wayanda ko ni na ɗaya daga cikin wanda yake ganin kamar ba a Kano kake ba, ana ganin kamar irin ɗan kudu kudu ne kake rayuwa, sai da kai wata yarinya ƴan unguwanmu ce tabbar suka tashi daga unguwanmu suka dawo ɗan bari, sai na taɓa ganin bidiyon ka da ita. To shine na fara yadda aka ringa cewa ai ga dan nan aka buga. To ya aka ka fara wannan abu?
To ai ka san dama da na zo Kano ba wani Hausa nake ji ba sosai, duk da maman Bahaushe ce. To sai na fara irin koya Hausa. To da ina da jinin. To sai na ɗan fara. To da na fara content, dama already ni I'm a born comedian. Dama tun ina yaro akwai comedy a jikina.
Eh, na gane.
Kawai dai ba ni da wannan source ɗin da zan duk a lokacin wani torchlight ne a
Irin ka ce to ko ka ce za ka yi shooting da kyamara da yau babu capital.
mana. To da Allah ya hore mu na ɗan samu wani babban waya, dama akwai content ɗin.
A kai yana nan.
Kawai sai na fara kafa kamera na fara. To kuma ba zan iya abubuwa na arewa saboda ba Hausan nake ji sosai ba.
Ba ka iya magana da Hausa ba, eh.
Sai na fara non-verbal comedy. Kuma locations ɗin da nake yi ba za ka taɓa tunani ina arewa. Saboda locations ɗin da nake zaɓa. Sai da an na kai kamar yadda ka faɗa. Sai da an na kai miliyan 2 ma na fara irin connection da irin mutanen da kuka sani ɗin.
Na gane.
Aka fara gane cewa ashe this guy dey for north.
Ashe yana ɗan jan Hausa ma dama mu iya magana da shi. Gaskiya ne, a sha wahala. Wata shekara ka fara TikTok?
Na fara TikTok cikin lockdown.
2020 kenan. 2020 aka lockdown.
To 2019 na fara.
2019, to haka ne ka fara da TikTok. Gaskiya an sha wahala. Ok, Bayan ka fara TikTok, akwai wani irin kalubale da ka samu daga irin family ko friends ko wani abu, ko kuma dai irin ka san dole sometimes kafin mutane, bara mu ce mu Hausa, bara a ce wai ba wayayyu bane ba, amma akwai abubuwan da za a ringa ganin kamar bai dace a ce kana yi ba.
To ai ka san ni family ina, mu ba mu ɗauke kowa da personal life ɗinsa.
Na gane.
Ba a takura mutum akan personal ko matan mu. Kawai dai kai ka sa abin da ya dace.
Haka ne.
Kuma ni already wannan harkar ta content creating ban ɗauke shi as fun, ni na ɗauke shi ne da sana'a.
Haka ne.
Ni kallon sana'a nake mishi, ba ruwa da wai ina wani wasa ko nishaɗi. Ni ina da aim.
Haka ne, gaskiya ne. Da abin da ka ɗauke shi a wurin sana'a kan shi ma zai baka muhimmanci. In ka ɗauki wurin da za ka yi wani abu mara kyau, shi ma zai ɗauke ka.
Ai shi ne.
Ok, tambaya na na gaba. Wace ce first love ɗinka?
First love ina? Ita ce matana yanzu.
Kana nufin matarka da ka aura yanzu da ita ka fara soyayya? Can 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 da?
A matana da na aura yanzu ba da ita na fara soyayya ba, amma ita ce first love kace ai.
Eh. Like ai ka san normal ka cire soyayyar yarinta, wannan irin wannan na mentality na Ya cire yaudara.
Eh, da kuma cire yaudara.
Okay, ka ɗan yaudara.
To an yaudare ni, na yaudare. Ka gane?
Ga ɗan
To a cire yaudara da duk wani yara.
Ita ka so ta.
Ita ce first love, kuma ita na aura.
Ita ka aura. To me yasa da baka aure ta baka je ka aure wata?
To ai dama a kai yanzu ma kana min kallon ɗan iska. To aka ma a gidansu suna min kallon lokacin da na fito zan aure ta da na ɗan
Dan iska da ake ganin kamar ba za ka aure ta ba ko kuma kamar
A ba wai ana gane ba na fara TikTok ba. Ko duk wanda yake TikTok automatically ɗan iska ne.
Na gane.
To ka gane, to ana min wannan kallon da irin wannan ɗan iska ne tunda yana TikTok. To daga baya da suka zo suka gane cewa ai TikTok ba haka yake ba. Kowa ma yana yi, tun da malamai ma suna kan TikTok, kowa yanzu da ka sani yana TikTok, cewa to ina ganin wannan sana'a sana'a.
Eh, Sai Allah ya aka aure ta.
shi na ga to.
Yaran ku ɗaya ko ba yaran ku ɗaya?
Ita ba 'yan Najeriya ba ce, ita ma daga Mali.
Okay, Mali, Male ce kenan.
Ko Maliyan ba.
Maliyan ce kenan. Okay, da nan Kano ta rayuwa ko kuma a can?
A ita ma ta yi rayuwa a Lagos.
Okay, ka santa tun a Lagos?
A'a, a nan na santa, a nan.
Ana ka santa? Okay. To yanzu da kuka zo kuka yi, kafin ku yi aure, irin kai ka fara mata magana ko ta fara ma magana, irin mutum aka dan fola ɗin nan, ka gane ai.
Ta gan asbado mun ba ma ce muna son. Sai dai mu dan baki son.
Eh, ke kuma sai ki fada.
Sai dai kuma ke Yawwa.
In kika fada sai a ruf. An je a dan kaɗan irin yadda ake a dan sa a dan sa A dan sa hatsi, irin tsuntsaye sun zo suna wannan, kawai sai Kawai sai a rufe kwali.
sa sauce. An gama. Kan takile.
Lalle ka take ba ruwa na kai da ita daidai wurin nan, ka tabbatar da ta gani, dan dole in sa shi daga farko farko, ba ruwa na ka tabbatar. So yanzu Bado, yaushe kai aure?
Ban gane ba.
Irin like wata nawa ne yanzu da aure? Ɗaya ne ko Ok, to daga wata ɗaya zuwa yanzu da rayuwarka ta dawo ne ka fi jin daɗi?
Wata ɗaya yanzu da aure.
Eh, normal ne ai.
To akwai wani rayuwa mai daɗin ban da aure?
Ok, rayuwar aure ta fi kowane rayuwa daɗi.
Maka sani ai. Yanzu fa tana nan tana jira na ba, yanzu an sa mun sauce.
Na gode.
Ka zo kana takura mu, ka zo ka yi tsayar da ni.
Very soon.
Na ga har yanzu kamar ta fara kira na.
Bata kira ba ai.
To shikenan.
Ta san ai ba ta yadda da kai ba. Yanzu ka daina dai, ka natsu ka daina.
Tana kallon mu.
Eh, to ai magana ce, ka natsu ka daina abubuwan nan da kake.
Na nutsu.
To Allah ya ƙara natsu da kai.
Amin.
So a matsayinka na content creator kuma wanda mu ɗaya daga cikin wanda ka fara TikTok, wani shawara za ka ba wa matasa wayanda suke ganin kamar abin da ake ko kuma abin da ake ba sana'a ba ce ba? Ka san ba ma matasa ba ma, majority mutane, ko ni irin wannan challenge din na same shi daga irin, baran ce family ba, irin a yan unguwa dai, something like that, irin kamar lokacin da muka dan fara TikTok, muna ganin ku a TikTok din, muna yawo da ring light, mutane akwai wanda suke mun kallon ma dan daudu something, saboda ka san da kafin ku kana ɗaya da ku ne kuke yin creating comedy, ku shooting. Mu da lokacin da muka fara TikTok, da a zo a dan yi slow motion, a dan hau waƙar Hamisu Breaker a dogon ja haka, sai ka samu, sai ka ga ya tafi. So dole ka san zamani da abin da ya zo da shi kenan. To da haka muka fara, to kuma komai yake cancanza. To din shawara zaka ba mutanen da ba su waye social media ba?
To ai shawara ɗaya shine overdoing, suna over, ana overying abun. Haka yanzu ma wani dan yana neman ya tafi viral, sai je crossing line. A gane, je abin da bai kamata, wai lalle sai ya ɗaukaka. To haka ba ɗaukaka. To ai kana iya babu Ko me ma kai, in dai ɗaukakan nan bai zai zo maka ba, bai zai zo maka ba, ko me kai. Amma me idan kana ba mutane abun da suke so su kalla, kana following trend, kawai abu ɗaya ne: me yake faruwa yanzu a current life da muke, me yake faruwa, sai ka yi content da shi, dole sai an kalla.
Gaskiya ne.
Ba sai yanzu ma ba ma shan wahala a content. In dai kai content, ya gani sai yan fim ne kawai suna, saboda su sai an kamera, sai an abun nan su dole. Amma in kana content creator, abu ya zo maka da sauƙi, saboda waya kawai kake buƙata. In kana an so ka yi tushi ne, zaka samu mic kaɗan, eh, amma waya ma ya ishe ka.
Ya ishe ka, gaskiya ne, haka ne.
Shi yasa TikTok, ko baka da, ko kai ko yau ka taso, TikTok yana da dama da zai baka ka samu ɗaukaka. To in ya baka da yanzu, kamar yanzu idan ka fara TikTok yau, in kana yi TikTok ya san da kai, to akwai lokacin da TikTok zai baka dama ka amfani da shi. In ya baka dama lokacin ka ɗan posting video, ka ɗan tafi viral, sai ka ci gaba da tafiya. Amma ya baka dama ka yi wasting ɗinsa, to har
Eh, ba to a yanzu kamar yadda nake so in fahimtar da jama'a, TikTok akwai sanda zaka kana yin cikin posting, sai ka ga yana tafiya viral, sai ka ɗan rena shi, ko kuma abin da kake bashi ɗin yake tafiya viral. Maybe kana posting maybe ko ƙarfe 8, kuma kai posting yau, kana yi gobe, ko sai ka gani ai kai kaman ka zama shege, sai kai sati ɗaya, sati 2, sai ka ki posting, kamar haka ke nufi.
Eh.
To kaga daga nan ya zo sai ya nuna kaman kai baka ra'ayin shi, shi ma sai ya nuna bai ra'ayin ka.
Ɗaya ke. Na biyu kuma, TikTok shi ba ruwansa ba da celebrity, ba ruwansa da follower. Kana iya samun kana da followers miliyan 2, 3, in baka consistent, kai ma kamar baka da followers ne. Saboda shi TikTok yana so kullum kana bashi sabon abu, regardless of followers na kake da shi. Kaga yanzu ina da followers miliyan 7, in na ce dan ina da followers miliyan 7 ba zan daina wani abu ba, to haka zan dawo.
Gaskiya ne.
Amma shi kullum yana so kana bashi sauce, kana sa mai sauce.
Akwai mutane da yawa, ina ganin shiga cikin comment ɗinka, ina ganin mutane suna ganin kamar iya da kai wannan auren kana, ko kuma in ce da irin kana bidiyo da matanka, wasu suna ganin kamar hakan bai dace ba. Me yasa kake maka ba ta dama ta buɗe page take iya TikTok?
Ai kaga ni yanzu fa ni mu Yarbawa ne. Dama na ce maka baban maman mu Bahaushiya ba, amma ni a Yoruba boy. Kuma mata mu suna da incin kansu.
Kai kana ganin hakan normal ne?
Normal ne ai.
Ba zai iya zama matsala ba?
Ba ma matsala ba ne a wajena. Ni am fine.
Gaskiya ne. Tunda matarka ce.
A to, kuma na ba ta dama.
Da bidiyon ta ta creating abin ta ta yi.
Tana da freedom.
Tana da freedom, ka ba ta dama. Amma wasu suna ganin kamar in suka yi aure kawai za su ajiye matar su, ba za su A'a, ɗaya ba ne ba.
Ni da wasu ɗaya ne? To.
Wani shawara za ka ba?
A.
Tsaya mana.
Masu aure?
A wani masu aure je zubar matan su duka, kar ka zo ka sa yanzu a buga ka a gidan jaridu a ce ka wasu yawa shawara. Aya, wani shawara za ka ba wa abokanan mu?
Ku?
Mu.
Okay.
Ni already na dan ɗauko hanya. Ka gane, wani shawara za ka ba abokanan mu irin si aure?
Okay, shawara na farko, ka gane.
A ni na ai na kai kuɗi na ni ai.
To ai duk da haka kana da aure?
Eh, to ai na kai Na kusa ai.
Akwai mai jiran ka a gida?
A, maman mu da
To ka ji bayanin na.
Eh.
Ka san na farko yanzu, in ka duba skin ina da naka.
Yana dan fika zama fresh.
Ai ba Skin ake abun nan ba. Akwai zaka ga akwai sauce a na, babu sauce a naka. To aure kenan. Gemu na da naka za ga babbanci. Aure kenan.
Biyu.
Za ga murya na irin naka kamar mata ma, aure.
Aure kenan. Na gode, eh.
Kaga to shi ba ma sai an je can ba. Kawai ka aure ka huta.
Allah mutumin.
Haka za ka goge.
Wan ah, kamar ya kake lallatsa. So yanzu kamar wannan abokanan naka za ka iya kiran sunansu ka ce su aure.
Kut! Mai wushirya.
Eh, ya kamata ya aure.
Gaskiya.
Idris mai shira ka aure.
Mashkur.
Mashkur, ai shi yana Qatar.
To ba aure a can?
Ana yi.
To.
Ya aure biyu.
Na menji.
Na ment uku, shi ma ya aure.
Fish.
Real fish. Shi kamar ya kai kuɗi ne, wani late comer ya zo, shi sa ya ɗan yi fushi. Kuɗi ya aure ya kai da komai da komai, wani late comer ya zo mai kuɗi.
Shi ma je yi kantakile mana, ba duk yaran kauye na ba dan yi da wata ya ce. Shi dai ya aure.
To.
Kawwa.
M Suleiman ya aure biyar.
Abdul Gaya.
A ai ni na ɗauko hanya.
Zabga maka ma da zan.
Ok, wado ni ma.
Sai wa kuma?
Wani ne ba ka duba ba yara ne ai.
Irin su Abis Fulani dai yara ne, su Amin
Shi ba Abis ya ce ba zai aure ba.
Ok, shi bature ne?
Eh mana, shi ba zai aure ba, shi sana ce shi ga lissafi.
Ok.
Amma Anixta.
Ani shi ma ya aure.
Dole ne ai.
Ahmad dama ran nan ka ba da shawara kuma shi ya riga Ya tsallaka.
Shi ya tsallaka.
Ok, to yanzu dai ina mai tabbatar maka a cikin wannan wanda ka lissafa, insha Allah ba rai wani wata 2 ko 3 ba za ka gansu da aure.
Suwa?
A cikin wanda ka lissafa mana.
Dan nayi.
Eh mana.
Kana gani ba wani shege.
A to ai bara a rasa wani.
Yanzu mai wushirya zai yi aure nan da wata 2?
Eh?
Mai wushirya ne zai yi aure nan da wata
Shi aure nufi ne na Ubangiji, da aure da mutuwa da arziki lokaci guda an yi zo da zuwa Saudiya. Wallahi sai an ji.
A tambaya, yanzu mai wushirya, yanzu nan da wata 2 kana tunanin mai wushirya zai yi aure?
Kaka tunanin ko ya kai kuɗin auren shi, maybe ma an sa mashi rana. Ba ga ya je Nijar ba?
Eh.
Maybe magana aure, shi ya ce yana son wai buzuwa.
To Allah ya ba su zaman lafiya tun yanzu.
Amin. To alamin ya wai.
Emeka, sorry o. Sorry.
In faɗa ko in faɗa?
Kamar ya kamar da ke baka da hankali.
Kawai
Kai ka share waccan.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Waccan. Mu san da ya dosa yi.
Ok, yanzu a ra'ayinka, kana da mace guda ɗaya yanzu for now. Kana tunanin za ka yi ƙara mata kishiya?
Ko zan ƙara, sai in ce zan ƙara.
Ai magana, okay, ai magana, ai normal ne.
A'a.
Ai akwai wanda yake da ra'ayin in mata biyu yake so, wani uku, wani huɗu. Kaga ni kamar ni, kamar ni ɗin nan da ka gani ɗin nan, ina son na auri mace ɗaya.
Gaskiya.
Ka gane, amma akwai wanda yana son biyu.
Gaskiya.
Saboda an ce wai biyun nan an ɗan fi competition da
A gaskiya ne ɗaya nake so. Mata na kina ji na. Ke ɗaya ce. Kin gane?
Eh. Sauran kuma da ko? Dama ya aure biyu kai.
Ban gane akwai
Shabi aka shafa ma fatiya. Sai da ka zama bazawari da kun ta taimaka ma ta aure ka. Ya?
Allah ya isa.
Fatiya biyu aka shafa ma ana.
To na isa ne ai.
Ok, ka isa?
Eh mana, ko ban kai ba.
A ka kai wallahi, ka kai. To
Ka ga yanda na fi ka kenan, ni ba aure na biyu.
Kai wallahi kuma biyu suna nan zuwa. Ya zama huɗu misali. Da a ce baka yi aure ba. Baka da aure. A ce baka yi aure ba kuma a ce in ka tashi dole sai ka auri mace 'yar TikTok guda ɗaya. Wa za ka yi aura? Misali ka cire cewa baka da aure, a ce kuma ba za ka auri koci bai, ka auri TikTok celebrity mace. Wa kake ganin za ka yi aure? TikTok celebrity guda ɗaya, 'yar arewa.
TikTok celebrity.
Eh, guda ɗaya 'yar arewa. A ce baka da aure kuma dole sai ka aure a TikTok, za ka aura?
Kai shege. Kai ka zo da wani kai da makasa.
TikTok.
Celebrity guda ɗaya.
Suna ne.
A ce dole sai ka aure guda ɗaya. Uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 14. A cikin wannan duk kai soyayya.
Ah!
A to ai shikenan, naji wa kake gani?
Okay, bari mu duba. Ai lafiya kalau. Da a ce ban da aure.
Baka da aure kuma a ce ba za ka yi aure ba, sai dai ka aure TikTok celebrity guda ɗaya, wala ka yi aura?
Fatiya.
To, kin ji Fatiya nan baki ta fito. Da a ce bai aure ba zai yi aure ki? Yanzu dai Allah ya sa ya yi aure. In kuma kin shirya, akwai ɗakuna a gidan.
Daga baya ba kana da hankali.
A ai misali ne ai.
Ka ce da a ce ban To yanzu case close.
Eh, da a ce baka da aure. Kun ɗan yi soyayya da ita kenan.
Ah, no.
No.
Ba mu yi soyayya da ita.
Ba ku yi soyayya da ita amma kun yi mutunci.
To ai kai ka ce.
TikTok celebrity, eh.
Eh, to haka ka ce mu.
Eh, haka ne. Ai kana da gaskiya.
Sai in ka ce TikTok celebrity, sai wanda suke da suna.
Eh, haka ne.
Wanda aka sani ba.
Ok, wanda kai soyayya da su duk ba a san su ba sosai. Eh, normal ne ai, na fahimce ka. Wanda kai soyayya da su ba su da ba su A da mun dole mu ci gaba da tafiya.
Mu ci gaba da tafiya.
Sai tambaya na na gaba. Yanzu a matsayinka na ɗan kudu da arewa. Eh, Lagos Kano. Ai ka haɗa combination. A ce an baka shugaba na 'yan TikTok janar na Najeriya, wanne ci gaba za ka kawo 'yan?
Ya bani shugaba.
Eh.
Wani ci gaba zan kawo?
Wanne ci gaba za ka kawo?
To ai na farko dai, kafin ma a zo wajen ci gaban nan, sai an fara yin irin regulation na haka. Sai an kafa doka.
Kamar me da me za ka iya gani? Za ka iya doka a matsa a ce kai ne shugaban 'yan TikTok, wannan abu za ka kansile ka ce bara a idan ka yi ba a cikin TikTok.
Ka san in dai na zama shugaba, ga dole akwai haɗin kai kenan.
Eh, dole zai zama haɗin kai. Kabi misali in ka zama shugaba, kana da right ɗin da za ka iya kulle account ɗin wani, kulle account ɗin wani. Misali an baka wannan damar, to wani irin doka za ka iya sa?
A yanzu na farko dai, dokan da zan sa shine yarinya ko yaro in bata kai shekara 17, 8, ka ta fara content creating.
Ɗaya.
Na biyu kuma zan kara, gaskiya muna buƙatar mata masu content creation. Ka gane?
Kamar yadda ka faɗa, dan da yawa yanzu babu mata masu content creation.
Saboda babu mata, saboda ana tunanin cewa wai ba wani abu ne mai abun, amma za a bara dama wanda za a yi irin ya za a ce
Za a yi kamar audition a cice.
Cewa wai akwai abubuwa za a irin awareness cewa wai ba ma lalle sai content creation ne yake kawo ɗaukaka.
Za ka ba su gudunmawa.
Ko ke a matsayin ki na mace, ko iya girkin ma, in kina girki a gida ma kina iya mai da shi content.
Haka ne.
Ba lallai sai kin zo kin fito waje, a ɗakin ki ma kina iya content. A gida kina iya content.
Haka ne.
Kuma wannan abun in za a fara kallon shi daga anya cewa wai wannan sana'a ne wanda yake kawo kuɗi. Content creation fa akwai kuɗi a ciki, baba nan gyama.
Haka ne.
Akwai kuɗi a ciki, magana ta gaskiya, wanda ba sa samu ne ba sa samu, amma akwai kuɗi a cikin content creation. To zai ce sai ya zama kenan kawai mu maza ne kawai muka da wannan alfarma da zamu iya samun kuɗi ta social media.
Haka ne.
To matan kuma?
Gashi yanzu Facebook ma sun fara biya.
Ka gane? To nan Ai daga baya ma TikTok ma sun ma za su fara biya.
Kuɗi sosai. Tunda sun buɗe YouTube studio, a YouTube, TikTok studio.
Su kwanan nan fa za su fara biya.
Ka ce in Allah ya taimaka za mu yi arziki sosai.
Ai alkawari.
Insha Allah.
Insha Allah.
Okay. Domin gode. A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya. Normal ne ba ai, a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
To.
Tsakanin Anix Star da Ahmed Exam, zaɓi mutum ɗaya.
Da ai kaga dole na zaɓa Ahmed ai.
Okay, because yana da aure?
Ah, ba wai yana da aure. To ai na farko dai Ahmed tun
Yana Kiss Omari.
A ba haka ba dai. An ta irin ka gane ai an yi ruggedin rayuwar na tare.
An sha wahala.
Anix Star daga baya ma ya shigo cikin league ɗin.
Ya shigo
Amma Ahmed mun daidai haka. Na tare.
Na gani.
Ba ai dole sai da Ahmed.
Tsakanin Sharfaddin da Mai Shirya.
Ai me yasa zaka haɗa Sharfaddin da Mai Shirya?
Me yasa ba ran haɗa shi ba?
Ai ba za ta haɗu ba ne.
Me yasa ba ta haɗu ba?
Nawa zaka ce Sharfaddin da ko Abu Salma? Ka haɗa Mai Wushirya da Yau.
Hassan Makeup. Wallahi. Muje.
Sharfaddin da Mai Wushirya.
Eh.
Kaga Sharfaddin, magana ta gaskiya, ba malam bane. Wannan giya ma mai wushiriya, tun da shi an san cewa ɗan iska ne. A gani gwanda shaitan da ka sani akan mala'ika da baka sani ba.
Wani shaidan da ka sani akan mala'ika da ka sani. To ni dai kawai zaɓen mun da ban gane Hausan ba, Bahaushe.
Kai mai wushiriya. Wani ɗan banza.
Ka zaɓi mai wushiriya.
Ya je ya aure na in ya aure sai in zaɓe shi.
Sharfa ko mai shirin?
Sharfaddin mana.
Sharfan gaskiya dai ya kamata ya aure, ya fito yana bismillahir rahmanir rahim, ya kamata kaza da kaza, amma ga shi look ɗin shi ya kamata a ce yana da aure, amma ya zama ƙaton tuzuru. Ai goro ma yayi goro.
Gaskiya.
Tuzuru ne.
Gaskiya.
Wallahi Allah. Ya kamata ku aure wa ba muna nan muna shida, kuma ya kamata a fara ba 'yan TikTok gudunmawa ɓangaren za su yi aure. Yadda dai Hizba da ta kira mu, ai ta ce za ta ringa ba mu gudunmawa, masu neman jari, masu neman
To ai baka sani ba, babban gudunmawa in TikTok shine fans ai.
Eh, haka ne gaskiya.
Yanzu na tashi aure, fans sun ɗan yi supporting ina. To me amfani kana da followers?
Gaskiya To mun gode.
Shine gudunmawan ka ai.
Kana da tambaya? Kake tambaya ne?
Ban da shi, matana tana jira na.
To shikenan mai mata. Thank you so much, Baro.
Yawwa. Shege.